Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلاة تنمو وتنمى وتقربنا بها إليك يا أبا القاسم. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na Annabin Rahama daga wannan tasha mai albarka, tashar Taswira. Tamfar idan baka manta ba, a makon da ya shuɗe mun ƙoƙarin nusar da al'umma yau fa duk tsarmakatukan da muke ciki, yau fa duk gararin da muke ciki, yau fa duk damuwar da muke ciki, damuwar tattalin arziki, matsalar zamantakewa, tarbiyya, shugabanci, da duk ma wani abu da dai yake damun mu, babban abin da za mu yi wa kanmu wuƙar gindi da shi shine salatin manzon Allah. Salatin manzon Allah magani ne, salatin manzon Allah mafita ne, salatin manzon Allah babu sandar riƙewa da tafi shi. Don haka ya mai sauraro, da salatin annabi ƙunshe ike da fa'idodi kamar yadda na faɗa. Malam ɗan Hajarul Haitami, Malam ɗan Taimiyya, a ɗan Ƙayyim, dukkaninsu sun wallafa littattafai wanda suke nuna mana mahimmancin yi wa annabi salati. Daga ciki a farko mun faɗa wa junanmu cewa salatin fa annabi sallallahu alaihi wasallama umarnin Allah ne. Kafin Allah ya ce kowa yi salati, shi ya ce yana yi wa annabi salati. Malamai suka ce Allah yana salati, mala'iku suna salati. Salatin Allah daban, na mala'iku daban. Shi Allah shi ya san meye salati, amma mala'iku addu'a suke yi, Allah ya wa annabi salati. Muminai addu'a suke yi, amma salati wata kalma ce daban da Allah ba wanda zai ce ga takamaimai ba kamar yadda ya gabata, sai dai a ce yabo, a ce rahama, a ce yadda, a ce gafara, a ce kaza, a ce kaza, 19 ta arziki ta Allah da ba za ta ƙirgu ba. Duk wani alkhairi ka iya fassara shi cewa salatin Allah ga manzan Allah. Sannan na mala'iku daban. Don haka malamai da suka ƙaddara ayar da cewa a salatin annabi akwai muwafaka ga Allah, a'a, muwafaka ce ta lafazi, ba wai irin aikin ba. Inna Allaha yusalli wa mala'ikatahu yusalluna. Allah yana yin salati, mala'ikunsa su ma suna salati. Me kenan? Allah yana salati irin nasa ga manzan Allah, mala'iku suna yi wa annabi salati irin nasu. Gaba na uku, masu imani ku yi wa annabi salati. Don haka salatin annabi sallallahu alaihi wasallam dacewa ne da salatin Allah. Saboda haka ka yi ibada da za a ce irin ta Allah, duk da salatin nan ko duk da ibadan nan ta zo daban-daban. To malamai, Allah yi musu rahama, sun kawo shi kan cewa shi ne abu na biyu bayan mai yin salati ya bi umarnin Allah, ya yi wa Allah ɗa'a, To abu na biyu, ya yi muwafaka, dacewa. Allah ya yi salati, kai ma ka yi salati. Abu na uku bayan muwafaka da wato salatin shi ne wato dacewa da mala'iku. Kamar yadda ya gabata, salatin Allah daban, na mala'iku su ma wanda suke yi daban, mu ma muminai daban. Wato abin da za ka fahimta a ayar, in ka ɗora ta a kan fiɗa, gadon fiɗa, Allah yana yi wa Annabi salati, mala'iku suna yi wa Annabi salati, haka Allah ya ba da labari. Sai kuma Allah Ta'ala ice, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku yi salati ga Annabi. Ashe babu wanda zai yi wa Annabi salati sai mai imani. Mai imani ne kaɗai wanda ka gan shi yana yi wa Annabi salati, mai imani ne. Don haka salatin Manzon Allah alamar imani ce. Mara imani ba zai yi wa Annabi salati ba. Kamar yadda ya gabata, salatin Allah, mu da muke yin salati addu'a ne, muna roƙon Allah ya yi, haka na mala'iku. Amma salatin Allah ga Annabi sana'un wa tashrifun wa rahmatun wa magfiratun wa kaza wa kaza, gashi nan. To wanne irin abu ne mai daɗi da ya kai a ce yau ka yi tarayya da Allah, ka yi tarayya da mala'iku a cikin wata ibada? Babu ibadar da take da wannan sai salatin Annabi. Domin baka taɓa jin an ce maka duk muhimmancin hajji, duk muhimmancin zakka, duk muhimmancin wato azumi, duk muhimmancin, duk ba mu taɓa jin an ce mana Allah yana yi ba. Amma ahammiya ta salatin Annabi kaji an ce mana gashi. Kamar yadda na faɗa, gare mu addu'a ne, kuma a larabce ma ya zo cewa addu'a ne, domin Allah yana faɗa: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim, inna salawataka sakanun lahum." Me wa salli alaihim? Salati a nan kai musu addu'a. Da yawa idan an kawo zakka ko sadaka ko kyauta da za a raba wa al'umman musulmi, shi baya cin sadaka, amma sai ka ji yana: "Allah, ka yi salati ga kaza, Allahumma salli ala ali Abi Aufa." Salli ɗin nan addu'a ce, addu'a ce, roƙon rahama ne, roƙon jin ƙai ne. Don haka salati kai tsaye mu bayi, mu muminai, addu'a ce muke yi, amma shi ga Ubangiji tashrifi ne, sana'i ne ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Wanda a nan gaba da izinin Allah muka zo dai daɗa tantance ma'anar salatin da tsira, gaisuwa da tsira ga Annabi, za mu fahimta. Shi ne da yin salatin Manzon Allah, bawa yana samun lada guda, yana samun salati guda 10. Ma'ana salatin Annabi ne ƙwaya ɗaya tak za ka yi wa Annabi, kai kuma Allah yi maka 10. Ɗan uwana, fahimci zancen nan, ni nawa ɗan adam fararre ƙararre, ni nawa ɗan adam mai saɓo mai aikin kirki, ni nawa ɗan adam mai gajiyawa, ƙwaya ɗaya zan yi, wanda duk rauni, duk rauni ya shige shi, in nai ƙwaya ɗaya da sababinsa zan samu na Allah guda 10. Ka kalli lissafin, ba na yi ƙwaya ɗaya a ban ƙwaya ɗaya ba irin nawa ba, ba na yi ƙwaya ɗaya ba a yi mun guda 10 irin nawa ba. A'a, salati ƙwaya ɗaya zan yi, Allah zai min nasa guda 10. Allah ba shi da farko, Allah ba shi da ƙarshe. Ƙidam ta tabbata gare shi, shi kuma albaƙi ne.
Saboda haka shi Allah babu ran da zai ƙare. Wannan wacce irin ciniki za ka yi mai ribar wannan? Wanne hannun jari za ka siya da i daidai da wannan? Wacce ibada ce ka ji ta tamkar da wannan? Ƙwaya ɗaya tak za ka samu na Allah guda 10. Masana irin su Nabahani, ƙuddisa sirruhu, a littafinsa ya daɗa fayyace bambancin salatin Allah da salatin bawa. Baiwar Allah ce a zamanin Hassanul Basri. Hassanul Basri wani babba ne daga cikin tabi'ai. An raye, an rene shi a gidan manzan Allah. Almajiri ne na sahabban manzan Allah. Hassanul Basri mahaifiyarsa hadima ce ga Nana Ummu Salama. A gidan Annabi Nana Ummu Salama take shayar da shi. Wannan shayarwar shi ne ya sami gidan albarkar gidan manzan Allah. I zama karaf da masana. In a tasawuful islami ne sai kaji ya tike daga Ali, daga Hassanul Basri sai Ali. In an faɗi Ma'ruful Karhi, Sirriyul Qudsi, sannan a zo kan Junaidul Baghdadi. Haka in maganar tauhidi ne, in maganar fikihu ne, in maganar haka dai ilimin addinin musulunci. To an takaita maka, baiwar Allah ta zo ta kawo ƙara gunshi, ta yi mafarki da ‘yarta a cikin mummunan hali, ta faɗa masa, ice ga dukkan alamu kam ‘yarki tana cikin hali mara kyau. To sayyadi, me zan yi in belinta Allah ya kuɓuto da ita? Ka san ɗan kirki shine ike rayuwa a duniya yake tunanin me zan yi Allah ya kuɓutar da mahaifina, me zan yi Allah ya haskaka mahaifiyata, me zan yi malamina ya wahala da ni yau in biya shi yana kabari, me zan yi ko da azaba yake ciki Allah ya fidda shi, ko a rahama yake me zan yi Allah ya daɗa masa rahama. To wannan mata da ta faɗa wa Hassan al-Basri ya faɗa mata, shi kuma ya zo ya zauna ya kwanta, sai ya mafarki da wannan ya cikin ni'ima, tana wadaƙa, tana fantamawa, tana jin daɗi. Wanda kuma gashi jiya mahaifiyarta ta zo cewa ta ganta a cikin sasari, a cikin kukumai da riga man gelo da wuta na tashi. Ya ce, ga abin da mahaifiyarki ta faɗa min, yaya lamarin take yake? Ta ce, sayyadi, yadda mahaifiyata ta faɗa maka haka iki, amma arziki Allah imana. Wani mutum ne ya shigo makabartan nan, da ya shigo makabartan nan ya yi salati ga manzan Allah ƙwaya ɗaya tak. Irina da muke baƙin hali, muke mummunan matsayi, muke cikin kurkukun Ubangiji, irina irina mutum 70,000 ne. Amma sababin arzikin salati ɗaya na wannan mutum, kaga Allah ya yaye mana wannan musifa, an fidda mu daga kurkukun jahannama, an sa mu cikin dausayin aljanna. Don haka abin da mahaifiyata ta faɗa maka a jiya haka ne, amma yau gashi da salatin manzan Allah abin da Allah imana. Ɗan uwa, abin da nake so ka fahimta, salatin mutum ƙwaya ɗaya tak, mutum ƙwaya ɗaya da ya yi salati ƙwaya ɗaya ya tsamo mutum 70,000 daga garari. Yaya kuma za ka kwatanta salatin Allah? Don haka idan kai wa annabi salati ƙwaya ɗaya, Allah zai maka salati guda 10. Wannan shi ne fa'ida ta huɗu ta yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati.
Don haka salati ga annabin tsira wato mafita ne kan mafita, alkhairi ne kan alkhairi, arziki ne kan arziki. Kaga ba maganar wato kai kankinka ba ma, a'a, salatin annabi yana kuɓutar da wani ma, yana tsamar da wani ma, yana zama mafita ga wasu ma. Tamfar yadda a nan aka ba mu labari na wannan baiwar Allah da ta kawo wa Sayyidi Hassanul Basari wannan kuka na cewa ga halin da take ciki, ga halin da kuma yau take zama a kai. Abu na biyar, da sababin salatin manzon Allah, Allah yana ɗaga darajar bawa guda 10. Darajarka, abin da ake cewa a aikace promotion, saboda haka zai zamanto accelerated one, promotion ne ɗagin ɗagi. Ka san ba gwamnatin da a yau za a ce kana mataki na ɗaya ta ce bari ta kai ka na 10, babu. Amma abin da nake faɗa shi ne za ka fahimta arzikin salatin manzan Allah, Allah zai ɗaga darajar ka fiye da duk inda kake tsammani. Abu na 10, na shida, ana rubuta wa bawa hasana guda 10. Dama man ja'a bil hasanati falahu asharu amthaliha. Duk wanda izo da hasana ƙwaya ɗaya, to irinta irinta sai an ninka ta guda 10. Abu na bakwai, za a yafi, za a share, za a kankare zunubin bawa guda 10. Sayyi'a sayyi'a, ba daidai ba daidai ba, sai an shafe shi guda 10. Ashe salatin manzan Allah istighfari ne. Abin da duk istighfari yake yi, to salatin manzan Allah yana yinsa. Za ka sami yafiyar Allah da sababin salatin annabi. Ɗan uwa mai jina da kuma kallona, abu na takwas da salatin annabi ike da tagomashi a cikinsa shine ijabatu du'a. Baka taɓa yi wa annabi salati, Allah ka haɗa addu'a kuma Allah ya dawo da ita ba. Bihi yuhtamu zikirul jamilu wa yubda'u. Duk sanda kake da wani abu idame ka, yi wa annabi salati, faɗi buƙatar, sannan yi wa annabi salati. Salatin annabi ta yi zagi, salatin annabi ta rufa, koko salatin annabi ta yi wa buƙatar taka bango. Ga salati, ga buƙata, ga salati. Shi salati ba a jiyo da shi. Za ka iya faɗar abin da ka faɗa a wance kalo maka, amma salatin annabi ba a wance kalo shi. To abu na takwas shine ana samun ijabatu du'a. Za ta hau sama izuwa rabbul alamina. Ita kuma sama, Allah ta'ala yana faɗa, ilayya yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Babu wani kalimu tayyib da daɗin zance tamfar ambatan manzan Allah. Allah yana son ka ambatan masa manzansa. Annabi annabin rahama ne, annabin arziki ne, annabin tsira ne, annabin mafita ne. Don haka in ji Busiri, wa ismuhu qasamun min a'zamil qasami. Dan magiyar da za ka yi wa Allah baya da ka zo ne da sunan manzan Allah. Don haka a yayin da sama take a rufe, da salatin annabi ya zo za ta buɗe, sai addu'a ta gara, sai salatin annabi zama kuma ya rufe ta. Don haka a taƙaice dai, abu na takwas, addu'a abar amsawa ce, A yayin da aka cakuɗa ta aka yi wa Annabi salati, da yawa masana za ka ga sun haɗa salatuttukansu da bara da roƙo da neman alfarma. Sai ka ji ana salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afati. Mun yi wa Annabi salati, don arzikin wannan salati Allah ka kuɓutar da mu daga dukkan wani abu tsoro, duk wani abu mai aibu, duk wani abu cikas. Salati don arzikinsa Allah ka biya mana bukatunmu. Don arzikin wannan salati ɗaukaka darajarmu a wajenka. Don arzikin wannan salati cika burinmu, burinmu da muke da shi ba mu ma ambata ba, Allah arzikin mun wa Annabi salati i mana. Arzikin wannan salati Allah kiyaye mu daga dukkan sharri a halin rayuwa, kai ko mun mutu arzikin salati kada sharri i same mu. Ƙulle-ƙulle, kutun gwila, duka arzikin salati warware mana. Ɓacin rai, damuwa, warware mana. Ciwuwuka na fili, na ɓoye, mun san su ba mu san su ba, warkar da mu. Tsoro wanda ike tunkaro mu, kawan mana, wanda muke ciki warware mana. Haka idan ka bi, za mu zo a nan gaba bi iznillahi ka ji irin shi kansa salatin. Wani salatin a ce mai salatul mahbub, salatul shafa'a, salatul kamali, salatul nariya, salatul tafriji, salatul wiqaya, salatul hifzi, salat gashi nan, gashi nan, gashi nan. Ka kwatanta shi tamkar riga ce ta Bahaushe. Yana da 'yar shara, yana da aganiya, yana da wundiya, yana da sace, yana da girken nufe, yana da tokare, yana da doguwar riga. Duk waɗannan rigunan kowanne da ranarsa da kuma amfaninsa da aikinsa. Ya za ka je gona ka sa tokare ko ka sa babbar riga? Ai ka ga shara ce ta dace. Likita idan zai shiga ɗakin tiyata, wacce rigar zai ya kamata i sa? Idan yana zaune a tebur ɗinsa yana sauraron marar lafiya, wacce ya kamata ya sa? Injiniya a filin aikinsa, da wacce riga ya kamata i fito, me ya kamata i zama a kan shi? Haka yadda kaga haka salatin Manzon Allah, kwatanta shi riga ce da za ta kare maka zafi, za ta kare maka sanyi, za ta kare maka raɓa, za ta sa kai kwarjini, za ta sa kai mutunci. Musamman ma a mutanen yau da suka mai da riga ita ce kaza. A nan za ka gane bambancin ƙarara. Abin dai da nake faɗa, da sababin salatin Manzon Allah, Allah yana amsa addu'a. Abu na tara, salatin Annabi sababin ceton Manzon Allah ne. In ka haɗa salatin da roƙa wa Annabi wasila. Wasila wani matsayi ne a aljanna da Allah i tanade shi ga fiyayyen bawa, yardajjen bawa, wanda banda Annabi babu wanda ya cancanta. An ce sanda Allah ya bindige duniya, aka fito da wanda duk ya fito, Annabi sallallahu alaihi wasallama da jagorancin Jibrilu da cikin ado da kaza da kaza, ga halitta burjik, Allah zai mai kimshe: labbaika wa sa'adaika, wal khairu fi yadayka, wa sharru laysa ilayka, la malja wa la manja minka illa ilayka, tabarakta wa ta'alaita rabbal bait. Zai faɗi wannan ko makamancinsa. Babu wanda ya ƙumu maƙamal hamdi ya ɗulubu mau'ida, yana yaminul arsh. Kowa a ƙasa ike, kowa ya zube, Annabi ne kawai a zo.
Zai tsaya ga Ubangijin Ubangijanni. Wannan matsayin Annabi shi kaɗai Allah ya bawa. Ko kuma a matsayi ne a aljanna, wannan matsayi na aljanna wanda duk yayi wa Annabi salati ya roƙa masa wasila, wa a'ɗihil wasilata, wasu an daɗa wal fadilata wa darajatar rafi'ata da kaza da kaza. To wanda duk ya roƙa wa Annabi matsayi, Allah kai wa Annabi salati ka bashi wasila, wanda duk zai wannan, Allah zai bashi ceton manzan Allah. Don haka ni da kai ɗan uwa, mi ta wa Annabi salati, mi kuma ta roƙon Allah i bashi wasila. Allah ka ba wa Annabi wasila da fadila fil janna, wanda duk ya wannan zai samu ceton manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mai kallo da sauraro, tashar Taswira ke kawo maka wannan shiri na annabin rahama, annabin tsira. Mu yawaita salati gare shi. Allah, don salatin Annabi, ka yi sa kai ya ƙwarai ga jagorancin wannan gida, kar ka gaji da su, ka tallafa musu, ka ɗaukaka wannan tasha. Wanda duk suka sanya hannu don shirin ya zo gare ku, Allah kai musu sakayya wadda ba za ta ƙare ba. Allah ka sa Annabi ya farin ciki da mu, ka karɓa mana. Ɗan uwanku Muhammadu Mahi na ne nake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.